Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 44. Dariya na saka ƙasa ƙasa ina yin abuna saboda yadda ya magana kamar wani ƙaramin yaro ɗan 10 years ya ce. Dariya yake ko? Yarinya zan kama ki ba dai kowa ba ne ba. Nan na ji dariya ta tsaya min ina zaro idanuna na haɗiye miyo da ƙyar na ce da murya tausayi har da ya ƙwalla na. Yaya kai fa kace ba za ka cutar da ni ba. Shine kuma yanzu daga na ja ka za ka ce haka? Hawaye suka sulalo mani saboda dai na san ina cikin tasku. Yadda na ji muryar Nabla tana kuka na san ba ƙaramin lamari ba ne ba wannan abin. Dariyar sai dan ne ce, a'a to ni me nace kuma me nace zaki min zaki zo kina min kuka? Ai sai kawai na saka mishi kukan bil haƙƙi da gaskiya don wallahi tsoro ya kama ni. Shi nake ina ma a ce an ɗaga tarewar ba yanzu ba. Dariya ta kubce masa don wallahi sosai ta bashi dariya. Sai dai abin sa ya ga dai ba zan daina kukan ba sai dai na shiga lallashi na ce, wai mene na kuka ne cutie? Ni ne fa friends ɗinki, kin san kuma duk abin da zaki yi kuka ba na son sa, ki cire duk wani tsoro da wani tunani a kaina, ba zan cutar da ke ba, I promise you. Shi kawai nake ina jan numfashi yayin da zuciyata take son yarda da kalaminsa saboda bai taɓa saba alƙawari ba. In har ya furta zai yi abu to ko ba zai ba to haka ɗin ne, amma kuma wani sashe na zuciyata yana ƙin yarda da cewa ba zai bani wahala ba. Muryarsa ta katse ne ce, cutie na? Can ƙasa na ansa na ce eh. Ya ci gaba da cewa in har kin yarda ni prince ɗinki ba zan cutar da ke ba, saki ranki ki cire duk wani tsoro da fargaba ki walwalar ki, kin ji ko? Ni fa ba baƙon tsanani ba ne ba wallahi. Na shiru ina jin sa na fesa da numfashi ce, yanzu dai zaki zo din? Kin ga in kika zo albishir din zai fi daɗi, ina kallon cikin idanunki masu kashe min jiki. Rantsa idanuna ne saboda wani abu da ya tsarga mu. Ya sake cewa, my love ɗina zaki zo ko? Narkewa ne ina masa shagwaba. Ni dai gaskiya yaya a'a. Wata irin kasala ya ji tana baibaye sa. Nan da na ya ji miƙa na zuwar masa da ƙyar ce shikenan sai da safe sai mun yi magana, good night cutie na. Shiru ne saboda jin canji daga gare sa nace, fushi kai kenan? Muryar sa ta dishe ce, no ba fushi ne ba. Naga idan ma na matsa miki sai kin zo ni ne a wahale. Gaba na ya faɗi nace to kai haƙuri. Murmushi yayi yana rintsa idanunsa ya ce, don't mind cutie. A sanye nace sai da safe. Ya ce okay baby, I love you. Can ƙasa na amsa masa da cewa love you too my friends. Na saurin kife wayan ina dariya, shi ma can dariya ya kwanta ringide yana kallon silin. Tabbas in ma ya ce zai ƙyale cutie gobe ƙarya yake, don wannan abin da yake ji akan ta mai wahalarwa tsaf zai iya kai shi lahira. Amma dole zai bi komai a hankali har ya samu nutsuwa da ita, ya san dai akwai daru. Don haka sai amfani da salo-salo na dabaru na ɗaukar hankali kafin komai ya wakana. Wannan kenan. Tashi ya ɗauko kwamfuta da wayarsa yana duba wasu abubuwa gefe guda na zuciyarsa yana tuna masa abin da ya faru ɗazu yana kamfani ɗin Nana. Few hours ago, wasu 'yan awanni da suka wuce, suna ta aikin shirya kayanta da ake kawowa injina ne manya-manya da ya ba da odar su USA. To sun iso shine suke ta shirya su, aka ɗauko mai haɗa su daga Italy. Yana haɗawa bature ne baya jin kowane yare sai turanci don da Mus'ab ɗin kaɗai suke magana. Yana cikin wurin ne da ake haɗa injina aka kira sa an kawo kotun auduga, ita ma ya ba da sauti shine bar wurin ya wuce ofis ɗin da yake na mallakin Nana. Ya sa mutanen suka yi magana nan suka je aka sauke su, aka sauke kayan saka mutanen suka ringa shiga da su. Yana tsaye ne a wurin direba da ya jawo trailer ya je na waya. Yallaɓai wallahi bana zaune ne, ayyuka ne suka taso ni a gaba, yanzu haka ina Kano wallahi na kawo auduga. Haka nan Mus'ab ɗin ya samu kanshi da kallon direban ya ji ya ci gaba da cewa to yallaɓai wannan aiki ai ba ƙarami ba ne ba tunda ni ba ɗan Kano ba ne ba. Kaya kurum nake zuwa kawo sai dai na haɗa ka da wani sai ka tambaye sa ko ya san mutum. Ya shiru yana sauraron yallaɓai a waya yana masa magana sai ya ce to shikenan zan bincika kafin na baro garin dan yanzu haka da mun gama za mu juyo. To yallaɓai sai mun yi waya. Ya kashe waya yana jan tsaki yana yan maganganu. Mus'ab dai kallon sa kawai yake na gefen direban ya ce kai da waya kake ta tsaki ne? Cikin faɗa ya ce ubangida na ne mana zai maida ni sakare. Wai daga jin ina Kano sai kawai ya hau min wani surutan banza, wai yaron yar uwarsa ne ya ɓata kusan shekara 29 fa. To yanzu an samu labarin yana nan Kano shine fa wai kafin in taho ina in nemo masa gidan wani mai suna Alhaji Abubakar mai atamfa. Ni gidan uban wa zan gano shi ni da ba sanin kowa ne ba. Da gefen nashi ce a wani zaka tambaya in har babban mutum ne to babu mamaki za a san shi sosai. Ake ya ce ƙyale na Haruna babu wanda zan tambaya, in ya sake kira na zan gilla masa a ƙarya ne. In ya ji haushi ya zo da kanshi Kano din ya nema. Gaban sa yanke faɗa jin magana da suke tattaunawa a jikinsa yana rawa ya isa gurinsu da sauri ya musu sallama. Saurin bashi hannu suka don ganin ba ƙaramin mutum ba ne ba, kuɗi sun zauna masa. Ya ce ku yi haƙuri da Allah ina can gefe ina jin abin da kuke tattaunawa a kai, na ji kuma kun kira wani suna ne kuma na san mutumin shine na ce ko akwai taimakon da zan muku. Cike da mamaki direban yake kallon sa ya ce da gaske kake ranka ya daɗe? Mus'ab ya ce sai ma kuwa ai maƙocina ne mutumin. Direba ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama dan jira ni don Allah.
Ya fiddo waya ya soma kiran Injiniya Aliyu. "Hello yallaɓai, albishirinka, wallahi gani ga wanda ya san mutumin don ya ce mun maƙocinsa ne ba." "To shikenan. An shi na ranka ya ce zai magana da kai." An san wayar Mus'ab ya jikinsa yana rawa, amma bai bari hakan ya fallasa shi bai sallama. "Ka ce ka sa Alhaji Abubakar ko?" Mus'ab ya ce, "Eh, na san shi sosai ma kuwa." Ya ce, "Don Allah ina son ganin sa ne. Yaushe zan zo kai sai ka haɗa ni da shi? Abu ne na gaggawa, magana ce mai muhimmanci." Mus'ab ya ce, "Zan saka wani ya tura maka namba ɗina. Wanda ya tura maka namba ɗina, ranar da zaka sai ka sanar da ni, kuma zan baka address ɗina ka same ni sai mu magana." Godiya ta zumbula ma Mus'ab yana saka mishi albarka. Mika ma direba waya ya suka magana sannan ya kashe. Ya rubuta namba ɗin Mus'ab ɗin ya tura ma injiniya. A haka suka rabu jikinsa yana rawa. Ba shakka wannan yana da alaka da mahaifiyarsa. Kasa nutsuwa ya da ƙyar ci abincin rana, sai kawai ya kira Cutie ya gaya mata akwai albishin. A daddafe ya kai lokacin tashinsa. Dogo ajiyar zuciya ya sauke bayan tarihin abin da ya faru da shi ɗazun. Tabbas lokacin bayyana asalinsa ne, amma ya fi ɗauki ganin mahaifiyarsa akan mahaifinsa. Don shi ya ƙullace sa ne sosai, don ya samu wani labari akan shi da mahaifiyarsa, haka yasa ya ɗauki lokaci bai bacci ba, sai gab da asubahi ya kwanta. To a shigar tun safe aka fara shirye-shiryen tarewa. Kai kayan jere aka fara idan babu abin da aka kai gidan. Mafarin yaya ya shiga busy kenan, ba mu haɗu ba balle mu yi magana ko waya ma safiyar yau ba mu yi ba. Ni ma kuma ban kira sa ba saboda na san baya da lokaci. Baya haka ma duk su na tashi kaɗan nake jira na saka ma mutum kuka. Fadila ke ta bani haƙuri, tafiya za ta saboda yau za ta anshi girki, kuma har ba ta tafi da wuri ba dare za ta yi a hanya, shi kuma mijinta baya son yin dare a unguwa. Haka ina kuka muka rabu da ita. Abdul ne ma yake ta ya kai ta ta hau mota wurin ƙarfe 11, sai ga Nabila ta zo. Kallo guda zaka mata ka san ba ta da walwala, ba ta jin daɗi. Shin damuwa na ce mata, "Nabila, me yasa kika fito bacin baki da lafiya? Kin ce fa har ɗinki aka miki." Lumshe idanunta ta ce, "Haka ne Nana, har da ɗinki, amma na samu sauƙi sosai. Zaman ya ishe ni ne sosai, shi ya sanya na ga ba zan iya zama ba, dole na taho, amma da an kai ki zan tafi." A sanye na ce, "Nabila, wallahi duk bana cikin nutsuwa ta fikice daga bana yake faɗuwa ba." Murmushi ne ya kubce mata, ta ɗan kishin gide ta ce, "Kar ki tashi hankalinki don kin ji abin da ya faru da ni. Balle kuma Mus'ab ya ba lalle ba ne ba Mus'ab ya miki irin haka ba. Ni ma ni ce na jawo kaina." Ido na yi na ce, "Kamar ya ke kika ji a kanki?" Limshe ido ta ce, "Rada muka rabu da ku muka tafi gida na tadda ya shirya tebur sosai, yayi decoration wurin sosai, ga kuma cake a wurin." Na kalle sa da mamaki, dama tun a hanya yake ta wasu maganganu wanda ba su da maraba da wanda yake cikin soyayya. Murmushi ya min ya ce, "Kina nufin kin mance da ranar birthday ɗinki?" Da mamaki na riga kallon sa, nan da nan na washe fuskata da fara'a da murmushi na ce masa, "Wayyo Allah na, wallahi na manta, amma kai bala'in bani surprise. Abin ya burge ni sosai." Ansar bag ɗina yayi ajiye ƙasa, ya kamo hannayena yana kallo na ya ce murya cikin soyayya, "Dama na yi ne don ya burge ki, kuma buƙata ta ya biya. Bismillah." Ya ja ni har wurin cake ɗin. An tsitsika kandar a jiki, an saka wuta. Kallo na kure yake, wanda na fara jin yana saka ni jin zan narke a wurin. Hure wutan ne sannan ya kama hannuna yayin da yake bayana yana haɗe bayana da ƙirjina. Haka muka yanka cake ɗin, na ciro na bashi, shi ma ya bani. Sannan ya ja ni a jikinsa yana cewa, "Happy birthday my love. Allah ya ƙaro shekaru masu tarin albarka. Sannan yana roƙon ya dawamar da zaman lafiya tsakanina da ke har ƙarshen rayuwa." Aljihunsa ya saka ya hannunsa ya fiddo wani zobe yana kallo na, ni kuma sai sadda kai nake saboda yadda zuciyata take bugawa. Tabbas ba zan yi ƙarya ba, Nana, na san zuciyata ta kamu da sansa, wanda na yi mamakin hakan cikin ƙanƙanin lokaci. Murmushi ne mata na ce, "Na san hakan za ta kasance Nabil, saboda Jamil ya mallaki dukkan abin da mace take nema wurin namiji, kuma yana da sanyi. Dama na san zaki so shi, sai dai ban zaci da wuri haka ba." Murmushi ta tana cewa, "Aham, ina gaya miki." Cikin wani salo na ɗaukar hankali ya saka min zoben yana cewa, "I love you Nabila, I want to be with you ever and ever, please. Nabila, are you love me?" Nana, tun da samari suke faɗa min sunana ban taɓa jin abu makamancin irin wanda na ji ba a lokacin. Ji na ƙafafuna suna sarewa, jikina yana min wani irin yamma. So nake na zare hannuna daga nashi, na kasa saboda tsananin shock ɗin da yake tattare da ni. Ganin halin da nake ciki saka ya kama ni zaune da ni a saman tebur yana ta kallo na. Sai haɗiyar miyau nake da ƙyar na kasa haɗa ido da shi. Mun jima haka, daga ƙarshe da ya ga da gaske ba zan ce komai ba, sai ja numfashi ya ce, "Ki je ki wanka, na san akwai gajiya a tattare da ke. In kin gama ki fito mu zo mu yi dinner." Kai na gyaɗa masa yana barin wurin da ya na fice na fece ɗaki na. Ina sauke numfashi ina dafe da ƙirji na. Ina takaici na je ne wanka na fito muka ci abinci, sai noƙe noƙe nake yi, shi kuma hana yana ta faman aikin kallon na ɗaga ido na za mu haɗu ido shi, sai sakar min murmushi da ke saka ni jin zan narke a wurin. Muna gamawa ya ga zan ruga ya ce, "Please don't go anywhere." Tsayawa ne inda nake tsaye har ya zo ina ta ƙwallar ina ta alwalar ƙuda.
Ya ɗago kaina, idanunsa wani abu yake yawo wanda ba zan ce miki ga sunansa ba. Yace cikin lallausan muryarsa, "Nabila, Nabila ta, baki ce komai ba." Na tura bakin na ce masa ƙasa ƙasa, "To ni me zan ce maka ne?" Murmushi sake yana sake matso ne ce, "Please tell me you love me." Baki na sake turowa na makale ka faɗa, ai sai na tsince ni a cikin ƙirjinsa. Sai na sauke ajiyar zuciya. Ƙarshe saɓa ta yi maka wuce ɗakinsa. Daga canza min kaya shikenan komai ya rikice, na ga tashin hankali saboda fafur na ce ban san zancen ba. Bayan na gama ɗora shi bisa network don biye masa ya duk muka rikice, sai da ya zo gurin da yake so da tubure, haka muka yi ta kokawa da shi. Wallahi na hana shi ganin da gaske ba zan bar sa ba, sai kawai ya sa min ƙarfi. Kin ji dalilin da yasa na ce miki ni na jawo kaina. Da a ce na saki jikina na saka juriya, wallahi duk zafin ba zai kai haka ba. Shi yasa na ce miki ke ba za ki fuskanci irin hakan ba har kin saki jikinki baki saka masa gaddama ba, don wallahi ba abin da zai hana su yi da sawa idan har sun ɗauki hanya. Tagumi na buga ina sauraron ta kafin na sauke ajiyar zuciya na ce, "Allah ya bani ikon juriya." Fadila ta tafi ɗazun saboda ita ce da girki kuma baya son tafiyar dare. Nabila ta ce, "Allah sarki, ba rabon mu yi ban kwana." Muna ɗaki tun safe, sai na kira Zainabu ta kawo mana abinci ko na abu saboda gidan ya fara mutane ba laifi, don duk dangin su mami sun zazzo da kuma sauran yan uwan Abu da ba su kare ba. Gwaggo Sabura sai kaiwa take tana kawowa, tana hidima da baƙi, Zulaiha tana taya ta. Laila da su tafi duk da su aka yi da aka tafi jere. Mami ce ta shigo ɗakin da kwaf a hannunta, waya ma take, ta zauna kusa da ni har ta gama wayar, sannan ta jiyo kaina tana murmushi. Na shiga fuska ta nace, "Kar ki saka min kuka a nan." Nabila ta sa dariya. Mami ta ce, "Ai na san ba ta da abin yi cikin kwanakin nan da ya wuce kuka, sai ka ce wadda za a kai gidan maƙiyinta." Nabila ta ce, "Kin san ko mami a ranta murna kawai take yi, a gaban mu ne kawai take kuka dan kar mu ce ba ta yi." Duka da kai mata ta matsa gefe tana dariya. Mami ta ce, "An jima ne ya insha Allah, yanzu dai a shi nan Yadidi ta aiko ni. Sannan idan na ce zan musu raina ne zai ɓaci, yasa sai na ansa. Ina sha, ni ban san ma ko miye ba. Wasu girke-girke ne ta bani a cikin tab ɗinta ina dubawa. Ƙarshe ta bar da wayar ta tafi. Nabila ta ce, "Kin ga wannan abun da Yadi ta ba mu ni da ke ranar nan?" Kallanta nake na ce, "Me ya faru da shi?" Dariya ta saka min ta ce, "Wallahi shi har gitsa sosai nake gaya miki." Na dalla mata rana na ci gaba da shan abin da ke cikin kwaf ɗin, amma sake kula ta ba. Dariya ce ta yi har na gaji na barta a wurin, na shige ta don yin wanka da alwala saboda azahar ta yi ko ma na ce ta wuce. Wannan kenan. To few hours ago, ƙarfe 8 na dare, duk wanda ya kamata ya hallara wurin tafiya kai ni gidana ya hallara. Sauran motocin da ba su ida sa isowa ba kawai ake jira, ni kuma ni da Safi da Laila sai Mufida da ta zo na mamaki yadda aka yi ta sani, sai ga ta take mun tsegumi, ni kan ba bakin magana illa iyaka na bata haƙuri na ce wallahi ni ban gayyaci kowa ba. A nan na ji ma tana cewa sati mai zuwa bikin ta daga aka yi da yau ne sai aka bar shi next week saboda shi mijin yana exam bai ida ba. Tunda magriba ya ta zo ta jani har toilet, ita ta yi min wanka da wani irin ruwan turare na musamman wanda Aisa Scent and Spa Empire suka haɗa min shi na musamman don amarya, an har aka yi amfani da shi aka ce in ana sallah ba a magana, to haka batun yake, sai wanda ya gwada zai tantance. Ni kaina sanar na shiga cikin wankan cikin ruwan sai da na lashe idanuna saboda yadda yake shiga hanci na gwanin daɗi, kamar wata splash mai haɗe da strawberry, haka zaka ji ƙamshin shi, dole ka ji ya rikita. Da kanta wanke ni sako da lungu sannan ta ce na fito. Ta sake bin jikina da wani turaren mai maiƙo ta shafe ni da shi, babu inda bata shafa min ba, sannan na saka pant ɗina na fito. Da kanta shirya ni wanda kakken lace ne pink and light blue, sai zaren golden da aka yi zanen flowers da shi a jiki, ya yi fitinar haɗuwa. Riga da skirt ne aka yi mun, ba zan iya kwatanta muku yadda ɗinkin yake kyau a jikina ba. Rigar mai off shoulder ce, wuyan da rabin ƙirjina a buɗe suke. Dole namiji mai lafiya ya karo da ni ya ji zuciyarsa ta motsa. Ta min ɗaurin kallabi mai ɗan banzan kyawu, kun san dai Hadidin tamu wayayyar mace ce. Sani sai take mu tana ɗora min karatun da ya fi ƙarfin kaina, banda to da babu abin da nake ce mata. Gele light blue ta saka, office pin ta liƙe min shi sosai, amma ya sako ya rufe min fuskata wanda ta sha adon kwalliya daga wata shahararriyar mai makeup musamman ya mutsa ya turo ta yi min makeup kafin a fara shirya ni. Takalma ma kan light blue ne na saka, sarƙar zinare da ƴan kunnaye har da zobe, sai awarwaro manya guda huɗu. Guda hannun kuma agogo mai ɗan karen kyawu ne. Wayyo Allah na, sai dai a ce masha Allah, don har ka kalli Nana sai ka ji ba za ka iya ɗauki idanunka ba. Ko ke mace sai kin ji ta burge ki, balle namiji. Ɓaron turaruka aka yi mun sai da na ta jira atishawa sannan aka ƙyale ni haka nan. Sai da aka gama min komi da komi sannan ƙawaye na suka shigo, waɗanda suka samu labarin tarewar ta ba su wuce su biyar ba. Nabila dai ta kasa zama saboda jikin da ta wuce gida. Jamil ne ya zo ya tafi da ita don ta shan zazzaɓi ta ji ya sauko mata ma. Ta bani tausayi sosai yadda take ta shan jiki Kai, wannan lamari na musamman ne. Ƙawayena da su tafi firar su kawai suke suna shiwa, ni ina zaune kaina sauke ƙasa, banda bugawar zuciya babu abin da nake. Tabbas na san zan sha kuka yau wurin fitar da ni daga gidan nan. Rabuwa da mami wuri na ba ƙaramin abu ba ne ba. Ina cikin wannan tunanin na ji an shigo. Gwaggo Sabira ce da Mami Hafsa. Ta ce, "To amarya, a fito, motoci sun gama kammala, yau sai ɗakin miji. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya sa a ce gwamma da aka yi." Wani irin zazzaɓi ne ya rufe ni da ciwon kai saboda tsabar kukan da na sha, saboda tun sanda Gwaggo Sabira da Mami suka shigo ɗakin suka sanar da mu cewar motoci sun gama hallara, hankali na ya mugun tashi. Na fara kuka wanda kowa ya ji hankalinsa ya tashi. Ni kaina ban yi tunanin zan ji ciwon rabuwa da gida ba har haka ba, saboda na san wanda zan je gidan nashi ya yi min tanadi na musamman na kulawa da kuma soyayya. Amma duk da haka gida daɗi gare shi, kuma wannan kukan ya zama kamar dole ne ga amarya saboda sabo da shakuwar da suka yi da iyaye da kuma yan uwanta. Mutane da dama sun tausaya mana ni da Safi, gani yadda muka makale juna. Da ƙyar da su ɗin goshi aka raba mu, aka ja ni ina turjewa muka fito. Wurin mami aka kai nan ma wani sabon kukan na dasa, saboda na tuna, saboda tun bayan rasuwar Abu babu wanda nake kallo a madadin sa face ita. Ta taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata, ba zan taɓa mancewa da mami ba har abada. Kowa zan dawwama ina mata addu'a kamar yadda nake ma iyayena. To dai yan wasu mamana da na Abu suka taru ana min nasiha da faɗa, kowa da irin nashi faɗan da yake mu. Ina fahimta na kai ga bana ganewa saboda kuka, ita kanta mamin hawaye take sharewa. Yadidi na rungume da ni a jikinta tana lallashi na muka fito aka sa ni mota. Yadidi ta shiga ita da Gogo Sabira suka sa na tsakiya. Sannan ma direba ya ja muka gaba. Sannan sauran motoci suka biyo bayan mu. Kai da yana cikin mayafi ba zan iya gane ya tsarin gidan yake ba, amma yadda na ji bakin siya da haka ya tabbatar mu da cewa ba ƙaramin gida ba ne ba, kowa bakinsa ba sha Allah yake faɗa. Sai da muka zo bakin ƙofar shiga main parlour din, sannan Yadidi ta umarce ni addu'a. Tana karanto mini ina amsa, sannan ta ce da shiga da kafar dama. Haka har aka sada da ɗaki na. Muna shiga wani sassanyen ƙamshi ya baibaye ni, sanyi yana ratsa ni har cikin ƙashi na, haka zalika ƙamshin kanshi mai daɗin gaske ne. Zama da niyya Didi ta ce, "Alhamdulillah Nana, kin iso gidanki lafiya. Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya, ya kawar da dukkan wata fitina da ta ratsu a tsakaninku. Ki kawar da kanki, ki yi haƙurin zaman aure, sai an yi haƙuri. Duk wanda yake gani zaune a gidansa lafiya, Nana, wallahi haƙuri ne ya zaunar da shi haka. Don haka in har kin ji nasiha da muka yi maki, za ki zauna lafiya kuma mijinki zai yi alfahari da ke." Sai kawai na saka mata kuka. Mami ce ta lallashi na. Ina ji ina gani suka tai suka tafi suka bar ni da gani sai ƙawayena da ba su wuce biyar ba. Don wasu ana kawo da suka wuce. Don dare yayi, 9 ta wuce sosai. Kwance na sama lallausan gadon da aka zaunar da ni, na dunkule guri guda ina shishshika ina tariyo rayuwata ta baya. Ashe nan ne gidan aure na, ashe ba da rabon auren Hamid. Duk soyayya da na nuna masa ta tafi, sai gashi wanda na tsana nake nuna ma kyama shi ne kasance a ƙarƙashin ikonsa. Lalle babu ta inda Allah baya ikonsa. Kai dai bawa in zaka yi kai in zaka yi ka yi sa sai sai sa, haka ma idan zaka yi so kai sai ka yi shi sai sai sa. Sannan kar mu ringa fidda tsananin ƙiyayyar mu ga maƙiyan mu, saboda baka san komai gobe za ta haifar ba. Duk wanda kuka gani da irin baiwar da Allah ya masa, Allah ya sa mu dace. To a nan za mu tsaya sai.